Tsare-tsare sun kankama na kafa ita wannan university, har mun fara haɗaka da wata university da ke United States of America a Florida.
I want to briefly introduce my school to you. My school is located up Waziri Abbas Road behind College of Nursing and Midwifery Science, Sokoto. My school consists of nursery, primary and secondary and Tahfiz section. Admission is currently on.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma daga nan Amhar TV. Sunana Nuhu Abubakar Dambuwa. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwanmu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Makarantar Ikra Academy da ke shiyar Minannata kan titin Waziri Abbas da ke jihar Sokoto, inda muka samu damar kai ziyara a makarantar. Malam Bello Ahmad Muhammad shine babban darakta a wannan makarantar. Gabanin soma jin tattaunawar mu tare da shi, ga yadda ɗaliban makarantar ke gudanar da karatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. A noun is a name of person, animal, place, or things. Types of name: Abdullahi, Maryam, Aisha, Anna.
My name is Asma Muhammad Tambari, Ikra Academy, Sokoto. I am in primary 4. I want to talk about basic science. What is erosion? Erosion is the washing away of the soil or removal of the particles of the soil by wind or water. Type of erosion. Number 1, rill erosion. Number 2, splash erosion. Number 3, shift erosion. Number 4, gully erosion. Causes of erosion. Number poor agricultural practice by man. Number 2, deforestation. Number 3, overgrazing by man in a particular area. Number 4, bush burning. Number 5, poor drainage. Localization of industries. Number 8, poor method of waste disposal.
My name is Hafsat Maryam from Ikra Academy, Sokoto. I am taught from basic science. Household. Personal belonging are those things that belong to you alone. You do not share with anyone. Types of personal belonging: soap, underwear, cap, soap, shoes.
My name is Aisha Umar Hamza from Ikra Academy, Sokoto. I will talk about the safety under PHE. Safety means free from accident. First aid is the first treatment given to an injured or sick person before the arrival of medical doctor. Content of the first aid box: cotton wool, scissors, paracetamol.
Good day, my name is Halima Masarana Aminu from Ikra Academy, Sokoto, from JSS 1. I want to briefly introduce my school to you. My school is located up Waziri Abbas Road behind College of Nursing and Midwifery Science, Sokoto. My school consists of nursery, primary and secondary and Tahfiz section. Admission is currently ongoing for 2024 to 2025 academic season. I want you all to join my school because it is the best.
My name is Fatima Bello Ahmad. I am in JSS 1 from Ikra Academy, Sokoto. I stand here to present on agriculture. What is agriculture? Agriculture is defined as the cultivation of crops, of rearing of animals for human use. Importance of agriculture. Major importance of agriculture include the following. Number 1, Food. Number two, shelter. Number three, occupation.
My name is Fatima Suleiman. I am in Iqra Academy, Sokoto. I studying here to present Islamic religious study. What is Salat? Salat is the second pillar of Islam. It is an of serving Allah in the Ibadah. What is types of Salat? We have three types of salad: compulsory salad, non-compulsory salad, recommendable salad.
My name is Umm Salam Barmas Lambu. I am in primary 3 from Iqra Academy, Sokoto. Computer is an electronic machine that accepts data and changes data into a meaningful information. Types of computer: analog computer, digital computer, hybrid computer.
Good day, my name is Halima Masarana Aminu from JSS 1 from Iqra Academy, Sokoto.
My name is Sani Haliru. I am in JSS 2. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين والشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجزي إلا الكفار.
Good day, Mr. Chairman, impartial panel of judges, accurate timekeeper, moderator, co-debaters, audience, good day to you all. I am by name Halima Masrana Aminu from Iqra Academy, Sokoto. I am here to oppose the motion which said that, and I quote, "Examination is the best way to measure competency." Mr. Chairman, the gentleman, how can examination be the best way to measure competency? I have this point to back of my argument agent. 1. Limited scope. 2. Higher stake pressure. 3. Inequality and bias. 4. One-time evaluation. 5. Narrow curriculum focus. Now my point in full. 1. Limited scope. Examination often focus on remembering and regurgitating information rather than promoting critical thinking or problem solving skills. This limited scope of assessment fails to measure the true competency of a student, their creativity, analytical abilities, as it may overlook.
Ɗaliban makarantar Iqra Academy da ke shiyar Minannata kan titin Waziri Abbas da ke jihar Sokoto kenan. Malam Bello Ahmad Muhammad, Darakta Janar na makarantar Iqra Academy da ke shiyar Minannata kan titin Waziri Abbas da ke jihar Sokoto.
Kamar wadda ka sani kuma kamar yadda muka sha faɗi cewa Iqra Academy, kamar yadda ka ji sunanta, an assasa ta ne domin ginin tarbiyya. Duk lokacin da muka samu dama mu yi magana, muka ambaci tarbiyya, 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 domin shi ne wato jigo na ilimi. Ilimin da babu tarbiyya, to kaga rusasshen ilimi ne, ba ilimi ba ne da za a amfana da shi. To babban abin da muka yi tanadi shine mun kawo tsare-tsare da canje-canje da muke tunanin za su ainihin inganta karatu da karantarsuwa a makaranta. Kamar yadda kake gani, mun yi decentralizing na administration na makaranta, wato mun kakkasa jagorancin makaranta domin a samu ingantaccen tsari da nizami na aiki. A kan wannan muna da wurin karatu guda biyu nan Sokoto permanent site da kuma Shuni study center. To a nan Sokoto yanzu muna da director wanda yake shi ita ke kula da director of studies, wadda ita ke kula da wannan center din. A can Shuni ma muna da director of studies na Shuni Learning Center. Kuma a nan Sokoto muna da nursery, primary and secondary. Kowane section daga cikin sections ɗin nan guda uku shina da shugaba wanda yake ƙarƙashin director da suke kula da malamai da karantarsuwa da kuma koyo ɗin ma da ɓangaren ɗalibai. Haka kuma mun maida tsarinmu integrated, wato ɗalibi idan ya shigo, ya shigo ya karanci boko ya kuma karanci addini. To a can da muka tashi makaranta ƙarfe 2, highest mun ƙarfe 2 ɗan secondary school ya tashi makaranta. To amma yanzu bayan an gama boko, ɗalibai za su zauna makaranta sai sun gama tahfiz da islamiyya. Kenan ba su tashi sai ƙarfe 5, sannan za a rufe makaranta. Mun yi wannan ne Domin mu samar da tsari guda wanda yaro zai fahimci me duniya take ciki, ya kuma yi guzurin koma ma Allah gobe lahira. So kaji sabon tsarin da muka. To wannan kusan lokaci da ya wuce, 'yan shekarun baya, mun yi tsari har tsarin ya kai wani wuri. Da yake kamar yadda ni taɓa faɗa ma wancan lokaci, mun yi tsarin kafa jami'a ta kasuwanci, Iqra'a Entrepreneurship University, wanda yake ha mai girma gwamna na wancan lokaci, gwamnatin da ta shuɗe, ta ba ita university ɗin hili wanda za ta gina muhalli na dindindin. Har na gaya maka cewa tsare-tsare sun kan kama na kafa ita wannan university, har mun fara haɗaka da wata university da ke United States of America, a Florida. To amma dai shigo wannan gwamnati sai zamana an yi revoking ɗin dukkan hilaye da waccan gwamnati ta basuwa, kuma an sa kwamitin bincike. Yanzu haka muna jiran wannan kwamiti ɗin shi ƙare binciken da shi kai. Idan gwamnati ta saki waɗannan hilaye, za mu ci gaba da tsarin da muke na kafa wannan jami'a ɗin ko kuma center na koyon kasuwanci. Babban fatanmu shine idan muka kafa wannan jami'a ɗin, to ko Hausa ka karanta, ba za ka yi graduating ka dawo kana neman aiki ba. Za yi tahi zo-zo-zo, karatunka zai tahi zo-zo-zo da ainihin kasuwancin da ka zaɓa ka ƙware a kai ne. So that ko da za ka graduating, kana bisa sana'a wadda ita aka tunanin za ta ɗaure kuma za ta kai ɗalibi gaci. Haka muke. Ai da an ce tahfiz da islamiyya, to waɗanga dama islamiyya darasat ne, darussa ne kala-kala. Kamar waɗanga da akwai hadisi, akwai tajwidi, akwai fiqhu, akwai duka. Kusan ina tunanin sun za su yi subject takwas a islamiyya, tsarin islamiyya. To amma dai shi yaro, ƙur'anin, saboda idan an ce har da tana ɗaukar lokaci, to ita kahin aka hin ba ƙarhi wurin karatu. Amma duk waɗannan darasat ɗin akwai su a ɓangaren islamiyya. To muna unguwar Minannata, bayan School of Nursing, in ka saki Waziri Abbas Road. To muna nan bayan School of Nursing in ka gangaro. Nan kuma bypass, daidai INEC ta Sokoto North. Idan ka yo yamma, muna Ikra Academy na nan, mazauninta na dindindin a nan yake cikin layout na Minannata. To kaga mun kula da yanayi da kuma buƙatuwa na uwayen yara cewa suna buƙatar yaransu su iya languages aƙalla guda biyu. Aƙalla yaren Turanci wanda yake shi da shi ake boko, ake karatun boko, da kuma yaren Larabci wanda da shi ake karatun addini. To kuma wannan makarantar ana karatun boko ɗin, ana karatun addini. Alhamdulillah, yaranmu ɓangaren boko gaskiya sun yi zarra. Za ka ji yaro can speak, yana iya karatu da Turanci. To amma ɓangaren tahfiz ɗin ne shine muka ba ƙarhi yanzu, mu ga cewa Arabiyyar ta zauna. Kamar wadda wasu makarantu muka gani sun yi zarra, to mu ma muna son yaranmu su yi zarra kan wannan. Wato Larabci ya zauna musu a baki kamar yadda Turanci ya zauna musu a baki. So that karatun addini za a yi shi cikin yaren da ya sauka, ba wani yare ba, misali Hausa. To wannan shi a tsare-tsaren da muka yi, muka sa wasu subjects da muka tunanin za su inganta ainihin karatun yarukan duka guda biyu, Turanci da kuma Larabci. To wato mu gaskiya iyakanmu mu yi kira ga duk abin da ake yi gwamnati tana yi. Abin da ya sa muka ce gwamnati na yi, saboda in ka dubi yanzu irin Ikra, kuɗin da aka kashe aka gina ta, in ka dibi kuɗin da ake kashewa kullum ake running ɗinta, to gwamnati na da ɗaruruwan makarantun ne ƙarƙashinta, public schools waɗanda ta karo ne. To muna ganin gaskiya ko wannan ɗaya gwamnati ta yi, to ta yi ƙoƙari. Mu abin da muke cewa shine gwamnati ainihin ta ƙarfafa mu, domin wannan aikin nata ne, Muke taimakawa mu ne mata. To ta ƙarfafa mu ta hanyar diba ayyukanmu, ta hanyar ainihin yaba muna inda muka ainihin nuna bajinta, da kuma gyara muna inda an ka ga ainihin mun kasa. To idan gwamnati ta yi wannan, mu gaskiya ta yi muna komi. Kamar yadda na gaya maka, gwamnati ta taɓa ba mu hili, amma wannan hilin is under revoking. Muna buƙatar wannan gwamnati ta mai girma Gwamna Ahmad Aliyu da su saki wannan hili domin mu ci gaba da ainihin tsari na university da mun ka ɗauko. Su kuma ɓangaren al'umma, ƙalubalen kowace makaranta shine school fees. Shi ya ƙalubalen kowace makaranta. Za a rufe makaranta da bashi mai yawa, za ka biya malamai, za ka yi gyaran makaranta, za ka sayi littattafai, za ka sayi allo, za ka sayi maka, za ka sayi kwamfuta, kuma duk da school fees ya kamata ka yi wannan aikin. And parents ba su biya kan kari, wasu ba su ma biya. Ƙarshen ta ma, by the end of the day, in kan matsa a biya kuɗi, sai a cire yaro a kai wata makaranta. To muna kira ga uwaye masu irin wannan ɗabi'a da Allah su taimaka muna a biya kuɗi kan kari, domin ilimi, ainihin karantar da yaransu ya zama cikin inganci, kuma yaransu su koyi darussa cikin inganci. Wannan shine kiranmu. Kuma idan aka ba yaro karatu ko assignment ko homework, uwaye su yi bita su ga cewa duk abin da malami ya ba yaro ya zo da shi gida sun yi. Idan suka yi wannan, to sun taka tasu rawa, ta rage tamu mu taka. Kuma idan kowanne mu taka rawar da ya kamata shi taka, to za ka ga yaro ya taso da ingantaccen ilimi da ingantaccen tarbiyya, ya kuma unhwani kanshi nan gaba, ya unhwani al'ummar da ya tashi cikinta. Iqra Academy a shirye take, a shirye take ta ba da ilimi na boko da na addini cikin tsari ingantacce wanda gwamnati ta ainihin sahale ta kuma ainihin yarda da shi. Mu a koyaushe muna nan, malamanmu mun shirya su tsaf. Ko bana sai da muka yi musu training kafin mu dawo, ainihin bita, sai da muka yi musu bita, capacity building workshop kenan, kafin mu dawo. Don haka a shirye muke mu ga cewa mun ba da ilimi duk yadda ya kamata, insha Allah.
Makarantar Iqra Academy da ke shiyar Minannata kan titin Waziri Abbas da ke jihar Sokoto kenan. A madadin dukkanin waɗanda kuka ji muryarsu, Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake cewa kada ku manta ku ci gaba da sauraron dukkanin shirarruwan mu da ma labaran duniya a shafinmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.